أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد. Bayan mun yi gabatarwa kan hukuma da bayanai kan adalci shine muhimmi, kuma wannan adalcin shine wanda Imam Mahdi, amincin Allah ya tabbata gare shi, kuma Allah ya gaggauta bayyanarsa, zai zo ya kafa, wanda duk duniya take sauraronsa, zai cika duniya da adalci bayan an cika ta da zalunci. Kuma muka ce adalci da ma'anar hankali ya fi musulunci, ya fi addini faɗi. Amma adalci idan muna nufin hukuncin duk abin da hankali ya yi hukunci da shi, shari'a ta yi hukunci da shi, yana daidaita da shari'ar musulunci. A gane wannan bambanci guda biyu. Shi yasa ma a hankalci adalci zai yiwu ya zamanto wajen addini, saboda hankali, umur abubuwan hankali sun fi addini faɗi. Wannan bahasi ne na falsafa da yake buƙatar aji mai faɗi domin tattauna wannan matsala da faɗinta. Hakanan musulunci idan mun yi maganarsa hukumar shar, duk abin da hankali ya hukunta, shari'a ta hukunta shi, za mu kuma babin addini da bahasin fikihu da usulul fiqh, za mu ga cewa adalci yana daidaito a nan da ma'anar addini. Saboda haka babu matsala a cikin kallonsa ta mahanga biyu. Bayan mun tafi akan cewa wajabcin hukuma musulma, manzon Allah shine jagoran al'umma da Allah ya sanya, kamar yadda ya sanya Annabi Musa jagoran Bani Isra'il da sauran wayanda ya sanya musu jagorori na daga sarakuna da umarninsa, da kuma sarakunan da yake ba da umarninsa ba da suka jagorance su suka kafa hukumomin mutane, wanda hukumar mutane abin da ake so a gare ta adalci. Idan mun duba za mu ga cewa mun zo batun hizbobi a ƙungiyoyin siyasa, yayin da muka ba da ra'ayi kan jam'iyyoyin siyasa zai fi kyau a ce babu su. Na'am, rashin su yana da wata illa, samu su ma yana da wata illa. Saboda haka sai a auna a gani wanne ne ya fi. Bayan duk mun yi wuce wannan bayani, ba za mu so mu ta maimaita abin da muka faɗa baya ba. Saboda haka mun kawo cewa duk a can baya ma mun yi bayanin duk wanda yake sanya kafa hukumar musulunci na buƙatar izini na musamman daga Ubangiji subhanahu ta'ala, domin ba zai yi ba wanda ba shi da tsarki, wanda yake kuskure, wanda yake bai san alƙiblarsa ba, bai san gabansa ba, kowaye yana ƙasa da masumi, ya zo ya ce zai magana da yawun Allah, wannan ya yi karya. Na'am, idan ya ce da ra'ayinsa da ijtihadodinsa ya yi gaskiya, ya ce zan kafa hukuma wacce a gani na ita ce ta Allah, amma zai iya yiwuwa haka hukuma Allah take uhu. Idan misali zai ce shari'ar Ubangiji, shari'ar musulunci da Allah subhanahu ta'ala ya saukar zai yi, akwai shari'o'in da suke ba su da tabbatuwa. A lokacin manzon sallallahu alaihi wa alihi ya ayyana misdaƙin su ne ba tawilin su ba. A gane bambancin tawili da misdaq. So daga tun da ya ayyana misdaƙin su ne, kai da kace za ka kafa hukumar musulunci a yau, shin wannan misdaƙin shine a yau? Garin ba misali, a lokacin manzon rahama misdaƙin zakka abubuwa tara ne. A yau misdaƙin zakka yana da yawa, saboda maudu'in zakka shine mal. Misdaƙin zakka a wancan lokaci, misdaƙin mal su ne abubuwa tara. A yau misdaƙin mal suna da yawa. Shi yasa maza mu ga lokacin Imam Sadiq ya sanya ɗaya daga cikin misdaƙin mal akwai bayi, ɗaya daga cikin misdaƙin mal akwai jakai, shi yasa ma ga zakkar jakai. Su da haka rashin faɗa tunani, wasu malamai sai suka fara tunanin cewa wala Allah ya kasance taƙiyatan ne, yadda babban malam yake cewa ya za a yi zama taƙiyatan alhali idan aka wasu ababin zakka sarakuna zai zama mafi amfani gare su. Saboda haka yayin da to irin wannan yana da yawa sosai. Yau kace za ka fa mana hukumar musulunci, sai mu ce to shikenan, ba mu shaida daga Ubangiji. Da wani umarni za a kafa ta? Da umarnin manzon Allah ko da umarnin wasiyan manzon Allah? Ɗaya kenan. Na biyu, menene ainihin musulunci a yau a mahangarka? Kai mana bayaninsa tawilan, kai bayaninsa Misdaƙan ka ayyana masadik ɗinsa. Hatta da tsarin hukumomi, tsarin kotu da sauransu, in ka zo da sai ka mana bayanin misdaq. Rikonka da misdaq ɗin lokacin manzon rahama ba zai wadatar ba, saboda ya shahasa misdaq ne, misdaƙin abin da za a yi. Sau da haka wasu suna cewa a'a, mutum yana da uzuri ya ce haka manzon Allah yi. Wasu suna cewa ba shi da uzuri saboda me? Manzon Allah ya sanya halifofin 12, shi baya ciki. Alayi halin wannan rigima ce babba, mutum ya hattara da tashin da yake ranar lahira zai zama masa matsala. Na amur bil ma'ruf da nahy anil munkar daidai gwadon abin da ya sani, wannan wajibi ne. Idan aka samu hukuma, ba za mu tsawaita wancan babi ba da muka yi bayanin sa a baya, yana da yawa gaskiya, yana da faɗi, kuma nan bayani ba zai wadatar ba saboda ba aji ba ne, yana buƙatar aji. Bahasin siyasa yana daga cikin bahasin da ya fi kowane bahasi faɗi, da shi da ba su sun tattalin arziki da ba su rayuwar al'umma, amma al'umma mu ta watsar da su, ta yi wurgi da su. Makarantu nake nufi, ba al'umma ba. Al'umma da ba a magana ta, ba ta san wani abu ba makamancin wannan, ba ta san komai ba. Makarantu, hatta da makarantunmu na hauzozin addinin musulunci mai zafi sun yi watsi da su. Saboda haka babban malam ya takaffuli da bayanin wasu a dokoki masu faɗi na wannan fagage wanda ya ƙare mu da shi. Allah ya saka masa da alheri, ya saka masa da aljanna kan wannan ƙoƙari dai. So da haka ya rage namu mai rubuce-rubuce a kai, mu wasu su mu faɗaɗa su, wannan shine rage domin mu nuna al'umma abin da yake hakikanin musulunci kamar yadda yake daga manzon rahama da ubangijinsa, daidai da dokokin Kur'ani da hankali da sunna tabbatacciya wacce ta yi daidai da Kur'ani. To a matsayin shugaba, me farkon abin da ake neman shugaba da shi? Farkon abin da ake shugaba da shi, me tsarin sa? Me tsarin ka? Me project ɗinka? Don haka zan fara da project, abin da yake tsari na shugaba, system ɗin da zai bi, dokokin abin nan, tsarinsa na hukuma. A nan akwai maganganu da yawa na Imam Ali dangane da tsarin hukuma a matsayinsa na halifa manzon Allah, wasiyinsa, kuma shugaban Ahlul Bait. Idan mun duba za mu ga cewa duk wanda yake tafiya ba tsari ya rushe a kowane abu, a tattalin arziki, a zamantakewar al'umma, a kowane abu ne. Idan mutum yana zama ba tsari ya rushe. Shi yasa maganar Imam Ali ta ƙarshe a rayuwarsa, bayan ya yi magana da wasiya da kyautatawa mata da yara, ya yi maganar kula da sallah, babban abu shine ƙarshen maganarsa: ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah, ku tsara al'amuranku. Idan ka zama shugaban ƙasa ko zama gwamna, sai mu ce ina tsarin ka, nuna mana tsari. Idan ka zama shugaban makaranta, nuna mana tsari. Bari in ba ku wani abu. Idan ka yi aure, sai mu ce nuna mana tsarin gidanka. Yin saboda Allah, akwai wanda ya taɓa tunanin bayan ya yi aure ya yi tsari, tsarin gidansa zai kasance a rubuce fa, ya rubuta, ya bincike shi a ilmance, ya bi? Wa ya taɓa yi? A masu sauraro na, ina haɗa ku da Allah, wa ya taɓa yi? Wane ne ma ka ya taɓa zama malami ya nuna tsarinsa na tam ɗin da za a yi guda uku a lokaci guda, da kuma tsarinsa na sati-sati, da tsarinsa na rana-rana na ba da karatu? Waye wannan? Waye a cikin nan, a cikin masu sauraro, a unguwar da yake ya taɓa zama a gida da shi da maƙocinsa, da maƙotansa suka tsaya suka dawwana littafi kan tsarinsu da tsarukan da za su bi, suka sanya hankali da shari'a a ciki suka gyara shi? A nuna mana a cikin al'ummarmu. Wannan shine halin al'ummarmu, saboda haka ta ci barkatai tana nan. To shugaban ƙasa yana buƙatar tsari, shugaban ofis kowane iri ne, komai ƙanƙantarsa, yana buƙatar tsari. Hatta da ofis ɗin masu kwasa kashi da ake renawa, ake rena musu sana'arsu, ana ganin ta da wari, suna buƙatar su zauna su yi constitution a kai, su tsara. Manzon Allah shi babban koyi, manzon Allah shine fiyayyen halitta. Yana zuwa Madina, farkon abin da ya rubuta shine tsari. Tsari a yau, a yaren yau ana ce mishi constitution. Tsari, wal Allah wasu kuma suke mishi a ba shine constitution ba, yana da wata ma'ana daban bayan constitution, amma dai constitution shine ya fi shahara da shi. Allah ya yarda, idan muka zo bahasin tarihi za mu yi ƙoƙari mu karanta wani abu daga ciki. Farkon zuwan sa Madina, abin da ya rubuta kenan: me haƙoƙin musulmi, me haƙoƙin Kirista da Behudi, me haƙoƙin wanda yake masu bautar gumaka a Madina, me haƙoƙin kowane, me iyakokin amana, me iyakacin haddin da idan aka keta shi hukuncin ya kai hukuncin ladabtarwa, me haddin da idan an keta shi zai kai hukuncin ma kora daga ƙasa, idan kuma an keta shi zai zama hukuncin kisa. Duk aka shata wannan. Kuma Bani Quraiza da Bani Nadir da Bani Qainuqa daga Yahuda, saba wannan da suka yi shine sa manzo Allah ya musu hukunci. Akwai wanda saba da suka yi hukuncin kora ne, akwai wanda saba da suka yi hukuncin kisa ne. Saboda sun yaƙi manzon Allah, dole ya kare kansa yaƙe su, suna son kashe shi. Akwai wanda sun haɗa kai da Quraish suka zo suka yaƙe shi, so da haka hukuncin su shine mai a yaƙe su dole, ba su da aminci kuma shikenan sun saba yarjejeniyar zamantakewa. Saboda haka wannan idan an bi tarihi za a gan shi daki daki. Fiyayyen halitta yana mana tsari. Duniyar musulmi tana da shugaban masu tsari a matsayin jagoranta, amma abin takaici ta ce duniyar da tafi kowace ƙarancin tsari. Saboda mai ta watsar da wannan tsari, ta yi amfani da al'adunta daskararriya. Wa'yancan mutanen masu wayo sun zo sun yaƙe su yammacin duniya, sun ƙwace wannan formulolin suna amfani da su, amma su suna zaune fankan fayo, sai rikici da juna, dikin juna, da gaba da juna, da batun wannan dan mazhaba kaza, wannan dan addini, dan ɗariƙa kaza, nan abin takaici, abin takaici, abin takaici. Kowa ya riƙe ɗariƙarsa, kowa ya riƙe mazhabarsa mana, me matsala? Wancan ya zama dan izala, wancan ya zama dan abin nan, ya zama ahli sunna, wancan ba maliki, wancan ba shafi'i, wancan ba hanifi, wancan ba Hanbali, wancan a fikira dan izala, wancan ba ash'ari, wancan maturidiyya, wancan tahawiyya, wancan shi'a, wancan Zaidiyya. Me matsala? Sai me? Kowanne hisabin sai na wajen Ubangiji, ba ruwanka da addinin mutum, ba ruwanka. Abinda ake nema shine kai me kai. Allah ba zai taɓa tambayar ka abin da shugaban ƙasa ya ba, abin da gwamna ya ba, hatta da abin da matarka ta yi da ɗanka ba za a tambaye ka ba. Abinda Allah zai tambaye ka, kai me kai, ofis ɗinka ya kai. Ka zo ka ce kana so ka zama, misali kana so ka kafa hukumar musulunci, kana jin zafi mutane ba sa kiyaye doka, ba sa abin ko hukumar adalci ta mutane, shikenan ba za a tambaye ka abin da mutane suka yi ba. Idan ka yi kai abin da kai za a tambaye ka waye ce ka yi, me yasa ka yi, dalilin ka, kana da hujja wajen Allah ka tsira, shikenan ka haye, ka gode wa Allah. Baka haye ba, kai ka zalunci kanka, Allah bai zalunci ka ba dan yayi bayanin komai. Saboda haka mu sani bahasin fikihu, bahasin hukuma, bahasi ne mai muhimmanci sosai. Tsari shine asasi. Idan mun zo na gaban Allah yadda za mu ɗan yi bayani game da tsari. Dole ne ka ayyana tsarin ka, kai bayanin tsarin ka, wani tsari ne da kai a ƙasa mu gani. Wannan shine ke ayyana mana kimarka da darajarka, daidai gwargwadon kimar tsarin ka, daidai gwargwadon darajarka. Dole nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.